Addini abin tausayi ne, addini abin tausayi ne. A riƙa amfani da addini don isa zuwa ga wasu bukatu. A zaɓi musulmi. Kuma su ma 'yan siyasa ya kamata su ji tsoron Allah, saboda sun sani za su gama rawansu da Abdullahi da Joseph a ɗaki, su gama tsare-tsarensu, amma Abdullahi ya je wajen 'yan uwansa a masallaci ya ba su kuɗi, ya ce su ce sai dai a zaɓi musulmi, alhali ya san ba addini ba ne. Wallahi ya san kawai biyan buƙatan kansa ne, ko su yana ji suna irin wannan kamfen ɗin na addini, ya kau da kai saboda zai biya masa wata buƙatarsa. Wannan zalunci shine maganar da muka yi jiya akan adalci. Shi adalci ba ya da alaƙa da zamani. Yanzu 2015 mun gama cewa ton ɗinmu ne, saboda haka dole a bamu zaɓe, sun yi nasu kaza kaza da irin waɗannan maganganun. Yanzu 2023 ta zo, mun fara sa ma idon mu toka, muna neman mu ce dokar ƙasa bata ce ton ton ba, saboda haka kawai a kowa yake so ya fito. Anya anya Allah zai yarda da wannan halin? Ni ban ce ton ɗin ina ne ba, ni ban san wani ton ton ba ma, amma dai abin da nake cewa, mu zama masu adalci ga masoyi da maki. Idan za mu ɗauki ma'auni kuma na adalci, mu auna guda ɗaya. Kuma adalci shine duk wanda ya cancanta da shugabanci, ko daga ina ya fito, a bashi. Amma kada mu yi amfani da wannan adalcin ran da za ta yi mana amfani, mu kau da kai a kanta ran da ba za ta taimake mu ba, za ta yi mana amfani